Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘Yar damfara, kashi na 30 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. Washegari bai fita ba, a gida ya wuni yana hutawa, ya amsa wayar Baba Alhaji da ke masa barka, haka ma Dadi. Da ragowar ƙannen Dadi, wato Mama Sauda da Uncle Ahmad wanda yana can ƙasar Saudiya yana jakadanci, su kuwa ragowar cousins ɗinsu Abu da kuma ragowar 'yan uwa. Amma daga ɓangaren Abun da kuma iyalansa babu mutum ɗaya da ya aje masa ko da saƙo ne na taya murna balle kira. Shi ma kuma hakan bai dame shi ba, don kiran waya daga masoya da manya kam sai da ya gaji da ɗagawa. Daga ƙarshe ma ya kashe wayoyinsa duka, yana jin buƙatar sake neman sabon PA don ya riga ya saba da Lukman. Rayuwa babu shi da aikinsa ba shi na ba shi wahala, yana dai daurewa ne kawai. Washegari ya tashi da niyyar fita aiki, sai dai bai tashi da wuri ba sai ƙarfe 9 da tsarinsa ya yi sallar azahar sannan ya leƙa ofis ɗin. Shi ma don ya samu zama da Ikila ne, don tun jiya ya ba da mutum biyar a cikin tawagarsa na umarnin a fara tuhumar yaran Ikila biyar da aka kama, da ragowar duk sun mutu wajen musayar wuta da sojojin. Sai dai duk yadda aka kai ga gana musu azaba sun ce su ba san komai ba face bin umarnin shugabansu Ikila. Daga ƙarshe dole ya ce a ƙyale su, yau zai shigo da kansa zai tuhumi Ikila. Yana gama karyawa ya koma ɗaki ya shirya cikin yunifom ɗinsa, fuskar nan babu ɗigon rahama saboda wani irin izza da gudun jini da kayan ke ƙara mishi. Ya fice daga gidan cikin motarsa shi kaɗai, convoy ɗinsa suka rufa mishi baya. Da gudu Kaftin Jamal ya shiga ofis ɗin Rafiq, da shigarsa kenan yana haki, zufa na yankowa daga goshinsa, zuciyarsa na tsananta bugu na abin da ka iya zuwa ya dawo. Ɗagowa RMK ya kalle shi tare da tsare shi da ido, don bai saba ganin Kaftin Jamal ya faɗo masa waje haka ba tare da neman izini ba. Kai ba shi ba ma, gaba ɗaya barikin babu mai shigo masa ofis ba tare da ya tambayi izini ba, ko da kuwa manyansa ne. Kamewa kaftin ya yi tare da sara mishi, kana murya na rawa ya shiga isar da saƙon da ke tafe da shi. Sa waɗannan 'yan daban da muka zo, wannan ɗan daban da muka zo da shi shekaran jiya ne ke aman jini. Kaftin Nura na wajen don ba shi taimakon gaggawa, sai dai ya ce a yi saurin sanar da kai don ka ji labari. Wani irin sarawa kansa ya yi, bai kuma tsaya sauraron komai bai juya a zagaye ya fice daga ofis ɗin. Kaftin Jamal na rufa masa baya, sai dai ko da suka isa tuni Ikila ya tafi, ya mutu har lahira. Ko da ya tabbata shi ya ko da ya tattaɓa shi ya jijjiga shi yana kiran ya tashi, dole Kaftin Nura a cikin ƙanƙan da kai ya ce, "Yallaɓai, ya mutu, ya riga da ya mutu, ya zama gawa yanzu." Ja baya Rafiq ya yi tare da kai hannunsa ya daki gini mai ƙwarin da ke a zafafe yana sakin ihu yana a'a. Take hannunsa ya fara fitar da jini, ya ɗago rinanin idanunsa ya shiga bin Kaftin Nura, Kaftin Jamal da Lieutenant Sadat da su. Dukansu suka sha jinin jikinsu su suka sunkuyar da kai ƙasa. Kowa ya aikata wannan mummunan aikin yana cikinmu, ashe dama ko ɗin ma ba abin yarda ba ne, shi kenan. Kowaye mai wannan aikin ya siyo wa kanshi tashin hankalin duniya da na lahira, don sai na tabbatar ya zaɓi rayuwar ƙiyama kan kasancewarsa a duniya. Yana faɗa ya fice da sauri cikin takunsa na jarumta, ga kuma ɓacin rai da ya ƙara wa abin ƙarfi, don taka ƙasa yake da ƙarfin da kai ka ce ita ce ta masa laifi. Da kansa wannan karin ya kira shugaban tawagarsa Kanal Hamza kan ya sanar da taron gaggawa da duk wanda suka fita operation kafin jiya. Shi ya fara zuwa domin taron, ya kuma kasa zama don takaici, bakin ciki da ɓacin rai. Ya shiga zagaye a wajen ba tare da ya kula gaisuwar da duk wanda ya shiga ɗakin taron ke masa ba. Kowa ya sha jinin jikinsa da yanayin Rafiq ɗin. A haka a haka duk suka hallara, sannan ya juyo ya zuba musu ido.
Daidai yake nazarin su yau idanun nan gaba ɗaya a buɗe kamar ba shi ne mai wannan idanun nasa lumsassu ba, sai kuma yau girman idanun nasa suka fito gaba ɗaya. A kan Kaftin Suraj ya tsayar da dubansa yana nazarin shi yadda jikinsa ke rawa duk ya haɗa muguwar zufa fiye da kowa, ya sa ya sake tsananta kallonsa a kan shi, sai ya gwada kai yana kana ya kira shi da muryarsa da yau ta zama buɗaɗɗiya saboda zazzafan ɓacin ran da yake ciki. Da sauri Kaftin Suraj ya miƙe tare da sara mashi, jikinsa na kwasar rawa, ya ce, "Biyo ni." Haka ya ce masa tare da cewa ragowar duka na sallame ku. Fitsari ne ya cika marar Kaftin Suraj, ji yake dama zai samu hanyar tserewa. Irin kamar ƙasa ta tsage ya shige ɗin nan, sai dai ya sani bin Rafiq ɗin a yanzu shine abi da ya fiye mishi alkhairi. Cikin barin hannu ya buɗe ofis ɗin ya shiga tare da sunkuyar da kai. Rafiq da ke tsaye gaban tebul ɗin ofis ɗin ya ɗago ya sauke masa idanun shi kamar ƙiftawa da bismillah. RMK ya cakumo Kaftin Suraj tare da haske shi da kyakkyawan marin da ya sa shi jinsa da ganinsa suka ɗauke nan take. Fitsarin da yake riƙewa kuma ya ɓalle mishi. Ƙara masa da Rafiq ya tare da shaƙe shi ya sa ya dawo hayyacinsa, ya shiga kakarin azaba idanunsa a wajen don ba ƙaramar shaƙa ya masa ba. Sai da ya jiga ta har ya ga idanunsa sun fara juyewa sannan ya jifa da shi ya matsa jikin ƙofa ya ce kurtun masinjansa ya kira mishi Kaftin Ademola da Kaftin Musa. Ya koma gaban tebul ya ɗauko filaya ya jawo ya zauna. Sai ga sun shigo tare da mika gaisuwa ga shugabansu, manyan sangamaye ne, ga tsayi ga jiki, kai da ganin su ga mala'ikun duniya. Kaftin Suraj ya nuna, "Ku ɗaure min shi." Ba ɓata lokaci kuwa Kaftin Ademola ya fita, mintuna 2 sai gashi ya dawo da wata irin mummunar igiya mai shegen ƙarfi kamar wani kayan wanki aka suka ɗaure Kaftin Suraj suka kai shi gaban RMK, suka ja gefe suka tsaya ko za a ba su wani aikin. Ya ce, "Za ku iya tafiya." Da girmamawa suka sara mishi suka fice. Kallon fuskar Suraj yake yi cikin wani irin yanayi. Suraj na ganin amintattun jami'ansa da baya jin ɗar wajen yin sirrin aiki da su, sai dai ya ba shi matuƙar mamaki a yanzu, ya kuma sake sa masa wani irin ɗari da jama'a, ya sa ya ji shi kamar wani sauna. Amsa min tambayoyina ba tare da gardama ko ƙarya ba shine zai ceci rayuwarka, don sai na yi maka hukunci cin amanar ƙasa da dokar aikinka, don haka sai ka zaɓa wa rayuwarka abin da zai fishe ka. Waye ya saka ka kashe Ikila? Yallaɓai, jiya ne da na tashi daga aiki ina hanyar komawa gida a daidaita sahu, kasancewar motata ta samu matsala. Ban san ya aka yi ba na buɗe idona na ganni a wani gida a daddaure, sai lokacin na fahimci gida aka yi amfani da ita aka kawo ni nan. Awa na 5 a ɗaure wasu maza huɗu suka shigo suka kama ni a zauren zuwa wani ɗaki inda a can na tadda matata da 'ya'yana uku, su ma ɗaure hannu da ƙafa suna tare suka kawo mu. Matata da 'ya'yana na ta kuka don har bakinmu ya rufe a rufe yake. Sai bayan wata awa 2 wanda ƙofar ɗakin ta sake buɗewa, wani mutum ya shigo sanye da wata baƙar hula, fuska irin ta 'yan fashi, sannan fuskarsa a ɓoye ya ɓoye asalin waye shi. Ya zauna a kujera sannan ya kalli ɗaya daga cikin yaran da ya shigo da su ya ce, "Bismillah, zaɓi ɗaya daga cikin yaran ka huta da ita." Don dole na fara sanar da shi waye ni don ba zan lamunci a yi wa 'ya'yana fyaɗe ba. Fahimtar me yake nufi ya sa ni da uwar yaran muka dinga shure-shuren da girgiza kai tare da ƙoƙarin yin magana, amma mun kasa. Yallaɓai, ba imani balle tausayi, a gaban idanuna wani ƙaton gardi ya haye 'yata, yarinya 'yar shekara 13, ya ci mutuncinta yallaɓai. Tana ihu tana kukan azaba amma bai tausaya mata ba, balle kuma ni da mahaifiyarta wanda ta sume ganin abin da ke faruwa da 'yarta a kan idanunta. Sai dai gama abin da zai sannan ya ɗaga, shi kuma ogansa ya Ya tafa masa, kana ya juyo ya kalle ni a ƙasa ina tsiyayar da hawayen baƙin ciki. Ya ce, "Kaga abin da ya faru da yarinyar ka ɗaya, to somin taɓi ne in ka juya wa buƙata ta baya, don waɗannan biyun da uwarsu duk sai an ɗanɗana su. Ba kuma mutum ɗaya ba, mutane da yawa ne za su huta da su, don haka ya rage naka, Gadagi kwance min bakinsa." Daga baya wanda ya kwanta da ‘yata ya zo ya ɗaye min abin, suka manne min baki. A lokacin ya karanto min buƙatarsa ta kashe Ikila. Yallaɓai, ba zan iya bijirewa ba bayan matata tana kwance ba numfashi a jikinta, yarinyata tana kwance cikin tsananin azaba da raɗaɗin jiki da na zuci, yarana biyu na ƙoƙarin rasa hankalinsu na ganin waɗannan mutane, ga kuma alƙawarinsu a kansu yallaɓai. Sai na amsa masa da zan yi da niyyar in ya rabu da mu sai na bijire. Sai dai ko da na amsa sai ya ce ba zan baka matarka da 'ya'yanka ba har sai aiki ya cika, mutuwar Ikila shine rayuwar iyalinka da tsira da mutuncinsu. So gashi nan a ruwan sha ko a abincin da zai ci za ka saka. In kuma baya cin abinci, ga wannan ka watsa a ɗakin da yake rufe. Za ka iya neman abu ka rufe hancinka in kana son rayuwa. In kuma ka shirya mutuwa za ka iya shaƙa kai ma. Haka aka rufe min fuska da baki bayan na amince musu aka mai da ni gida. Tsoron abin da ka iya faruwa da iyalina ya sa na aikata yallaɓai. Yanzu haka kuma da nake maka magana ban san ina iyalina suke ciki ba, wani yanayi suke ciki, sun keta musu mutunci ko kuwa duk ban sani ba yallaɓai. Siraj ya ƙara shi yana sake fashewa da kuka, ƙirjinsa na ɗagawa, wani irin zafi ne mai raɗaɗi zuciyar Rafiq ke yi. Idanunsa sun sake rinewa matuƙa, jikinsa na rawa da labarin Siraj. Da kansa ya tashi ya kwance shi tare da juya masa baya, zuciyarsa na rawa take masa. Hankalinsa ya tashi da jin wannan tsantsan rashin imani ga Siraj da iyalansa. Wace irin ƙasa ce wannan muke ciki? Wani irin shugabanni gare mu haka? Zai iya rantsewa da Allah wannan aikin na manya ne da ke da alaƙa da Ikila ne don rufe asirinsu. Shin me yasa suka fi jin tsoron kunyar duniya akan ta kiyama? Shin sun manta wane ne? Sun manta wani akwai wata rayuwa ne? Ko kuwa su ba za su mutu ba ne? Ko an ba su lasisin dawwama a cikin wannan rayuwar ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita yake ta maimaitawa kafin daga baya ya shiga neman addu'o'i yana haɗawa da su, bai ma san takamaimai me yake karantawa ba, shi dai burinsa kawai ya samu sauƙin zuƙi da zafin da zuciyarsa take mishi. A lokacin babu abin da ya dawo ransa kamar iyalinsa Zainabu a shekarun baya, zafin ya sabunta, raɗaɗin ya dawo har fiye da baya. Ya dinga haɗiyar wani abu mai tauri da ya tsaye masa a maƙoshi, sai dai abin ya ƙi wucewa. Fuskarsa ta yi jajir, namansa rawa kawai yake, sai ya ɗauki fefa ya rubutu da kalaman da ba za su iya fitowa a bakinsa ba a lokacin. Hannun Siraj ya kama ya damƙa takardar a ciki kana ya fice da sauri. Siraj da ke kuka ya ɗago da idanuwansa cike da hawaye, zuciyarsa na raɗaɗi, ya buɗe takardar. Ya shiga karantawa, yake dishi-dishi yake kallon takardar, sai dai bai fasa fahimtar me ya rubuta ba. Ka yi haƙuri, insha Allah za mu nemo su da gaggawa. Duk da ba shi da tabbacin cewa za a gan su da wuri kamar yadda Rafiq ya tabbatar mai, amma ya ji sauƙin raɗaɗin da yake ji. A hankali ya tashi ya ja kafarsa bayan shafe hawayensa ya koma ofis. A can ya tadda wayarsa na ƙarar message. Ganin daga Rafiq ne ya sa ya maza ya buɗe. Na hana fitar da sanarwar mutuwar Ikila. Na san mutanen za su neme ka ko ta saƙo ko ta kira ko kuma mai gaba ɗaya su ce za su kuma sace ka. Ka kula, akwai jami'ai da za su bi bayan ku don ganin location ɗinsu. In kuma message suka maka ka yi saurin forwarding ɗinsa, in kuma kira ne kar ka ɗauka, shi ma ka min forwarding number Bayan nan in sun sake kira ka ɗauka, insha Allah iyalanka za su dawo lafiya. Yanzu kam ƙwarin gwiwa yake ji sosai, zuciyarsa ta aminta Rafiq zai samo masa 'ya'yan shi, shi kuma in har haka ta faru insha Allah ya yi alƙawarin sakawa Rafiq da dukkan alkhairin da zai shiga ko da kuwa zai rasa rayuwarsa ne. Kamar sun san jiransa ake, ranar wuni guda ba su kira ba kuma ba su yi saƙo ba, kuma tun safe ya koma gida. Kashegari ma har ƙarfe 2 shiru, sai wajejen ƙarfe 5 lokacin ma ya tashi aiki yana ƙoƙarin haɗa kayan shi ne don tafiya gida aka kira shi. Haka kawai jikinsa ya ba shi ne, don haka bai yi picking kiran ba, ya yi wa Rafiq text ɗin namba ya kira shi kuma ya sanar mishi. Zuciyarsa na dukan uku uku ya fito don komawa gida, wannan karan sai ya ƙi tarar a daidaita ya tari tasi. Ashe dai duk ɗaya don shi ma mutumin su ne, wannan karan ba foda suka shafa mishi ba, ƙarfe suka buga mishi a take ya sume. Jami'an da Rafiq ya wakilta don abin su tun jiya suka shiga bin su a baya cikin ƙwarewa cikin wata tasi ɗin da suka cika da mutanen su maza da mata kamar masaya. A haka har suka kai gidan da aka umarce su wanda yake cikin mutane sosai ba ma a wajen gari ba. Suka kama Siraj kamar mara lafiya suka shigar da shi gidan. Jami'an na ganin haka suka kira Rafiq suka shaida masa location ɗin kuma ya sanar da su Jamal, Musa da Ademola suka tafi da rundunarsu amma a kayan gida cikin mota a kori-kora duk don ɓadda kama. Shi kuma wannan namba da Siraj ya tura masa tun farko an samo location ɗin da take, sai dai location ɗin sun bambanta da juna, don haka ya sake haɗa wata tawagar ya tura ta wancan wajen. Cikin ikon Allah sai gashi an samo iyalin Siraj a location ɗin da layin ya nuna. Su kuma can su Musa suka amso Siraj da ƙarfi bayan sun yi wa 'yan iskan da suka samu a gidan mugun duka, suka watsa su a motar aiki su gaba ɗayansu, daga cikinsu ya zo da ita daga baya aka kulle suka koma hedikwata da su. Ransa cunkushe na mutuwar Ikila ya dawo gidan, ko dinner bai iya ya ci ba, ya kwanta a gado yana ta tunane-tunane. Ya sani an kashe Ikila ne don kar ya samu wata makama akan waɗanda ke tare da shi, sai dai ban sani ba hakan da suka yi ya sake ƙara mishi ƙwarin gwiwar binciko ko su waye. Alƙawari ne da ya wa kansa kuma ko zai rasa ransa ba zai fasa ba insha Allah. Kwanakin da suka biyo baya aiki ne tuƙuru Rafiq ke yi, babu zancen hutu, don yanzu kusan awa 11 ko 12 yake shiga gida, wani lokacin ma a ofis yake kwana. Kamar yadda kuwa ya yi alƙawari, a tsukin ya hana duk wani babban mai munanan aiki sukuni. Operation ya shirya mai suna Operation Clean Barmaniya, shi da yaransa suka dinga shiga saƙo da lungu da duk wani ɗan ta'adda yake ko mai laifi suna kamewa. Ko da manyan su suka ga yana neman yi musu ɓarna sai aka shirya zama a kansa aka kuma gayyato shi, suka buƙaci da ya dakatar da abin da yake. Kallonsu kawai yake yi a lokacin, bai amsa bari ba ko ƙi. Haka aka tashi a meeting ɗin. Yana fita kuma ya haɗa taron 'yan jaridu kala-kala nan ya sanar da cewa talakawa su yi haƙuri, gwamnati ta buƙaci ya dakatar da aikinsa wanda ba don kowa yake yi ba sai don talaka da sama masa 'yanci tare da neman gyara ƙasar Barmaniya. Daɗin daɗawa duk wani mai ƙaramin laifi da aka kama a tsarinsa za a kai shi gidan gyaran hali ne na wasu watanni, yana fitowa kuma zai ba su jari don dogaro da kai ta kyakkyawar hanya, sai dai gwamnati ta umarce shi ya dakata, don haka yana baiwa talakawa haƙuri. Wannan hira da 'yan jarida ba ƙaramin hautsina ƙasar Barmaniya ya ba, haushi ba Bahaushe ba Inyamuri ba Bayarabe, duka haka suka haɗe kai suka fito zanga-zanga ba su yarda ba. An kawo abu mai kyau da Don daƙile fitina a ƙasa, amma gwamnati za ta hana, ko kuwa dai da gaske ne gwamnati ba ta son talaka, don haka kuwa ba za su ɗauki haka ba. Tsawon kwana 3 ana zanga-zanga a faɗin ƙasar, wanda ya kawo yamutsi, don duk yadda jami'an tsaro suka so daƙile abin ta hanyar tsorata talaka sun ƙi haƙura. Daga ƙarshe kuma aka ba da umarnin yin harbi daga shugaban ƙasa a matsayinsa na Chief Security Officer. Ai kuwa abin bai yi kyau ba, don jami'ai na ta jikkata al'umma, wanda ya kuma tunzura mutane. A maimakon ya tsorata su suka fara fashe-fashe da ƙone-ƙone. Abin sai ya haɗe gaba ɗaya ta yadda ta masu kuɗin da masu ikon asara suke yi saboda fasa shagunan su da jama'a ke yi, tituna kuma an kashe ba hanyar wucewa. Kai hatta su kansu jami'an sai da suka jikkata saboda jifa da duwatsu. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.